أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين الفاتح الخاتم الهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. إنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato abin da nake so in gaya muku bai wuce mu gode wa Allah akan dukkan ni'imomi da ya bamu gaba ɗaya, sannan kuma mu gode mishi mu mutan Najeriya duk gaba ɗaya wayanda Allah Ubangiji ya bamu ɗaya daga cikin waliyan shi wanda Allah ya tara masa tsarin walicci daga siddiqiyya har zuwa matsayin niyaba kubra daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Shehu Dahiru Usman Bauchi. Nauyin shi ya ishi duk mutane da suke cikin duniyar nan. Zan gaya muku abu guda wanda Allah ya bashi, wanda da yawa daga cikin waɗanda Allah ya ɗaukaka su ya ba su ilimi, har ma ba su Ƙur'ani matuƙa kenan, kuma ya ba su wani cikin, amma bai ba su shi ba. Menene wannan? Lafiyar zuciya, yarda da duk hikmar Allah da hukuncinsa da abin da ya zartar kan bayinsa. Ina bayyana muku wannan ba domin komai ba, domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana zaune a masallaci, sai ga wani sahabi ana ce masa Sa'adu ya shiga, suna zaune kurum suna jiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wani abu, sai yake musu zai shigo muku ta wannan ƙofa wani mutum ɗan aljanna ne. Sai mutumin nan Sa'adu shi ya zo ya shiga, ya yi raka'ansa guda biyu, ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabai ba su ce komai ba. Washe gari an zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce musu zai shigo muku ta wannan ƙofa wani mutum dan aljanna ne. Shi mutumin nan shi ya shigo. A ranar uku shi ma haka yake, sai mutumin nan ya shigo. Ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi bin Amr, ya ce a'a, ya kamata in bi wannan mutum in ga abin da yake yi. Sai bi shi gida, ya ce masa, da ya ganshe ya sallama, ya karɓi sallama, sai ya ce masa, ya sahabi Annabi, me kawo ka? Ya ce wallahi na zo ne ina neman alfarma. Ce menene kake nema? Ya ce dan wani saɓani ne shiga tsakanina da babana, ina so ka bakwance ni nan kwana uku. Ya ce to ai mai sauƙi ne, gida ai gidanka ne. Shi kenan, ka san wancan lokaci gidaje ba wai kamar yanzu ne mai gida yana da nashi gida, iyalai suna da nasu gida, bako yana da nashi gida, ba haka bane. Sun kwana shi da shi a wuri guda. Mutumin nan bayan sun yi sallah masallacin ya zo gida, sai ya kwanta, baya komai daga cikin ayyuka. In ya juye ya yi tasbihi, ya yi takbiri, ya girmama Allah tabaraka wa ta'ala, amma ba su ayyuka masu yawa da yake yi har kwana uku. Da wannan sahabi ya ce masa, bawan Allah, shin wani irin aiki ne kana yi a ɓoye? Ya ce shi ne abin da ka gani nake yi ɗin nan, ba wani abu daban. Ya ce a mun ji manzo Allah ya ce ranan farko yake kaza, ran biyu yake kaza, ran uku yake kaza.
Duka kai ne kake zuwa, kai ne kana zuwa, muna ganin ka. Shi ne nake lalle in zo in aboce ka, in ga abin da kake yi, nima in dinga yi, in zama ɗan aljanna da shaidar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Bisa ka'idon shari'a, ai dukan ku 'yan aljanna ne, amma bushara daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato tambari ne ya zauna, ba abin da zai goge shi. Sannan kuma ba wai ɗan aljanna kurun ba, ai duk wani matsayi na martaba da ɗaukaka a wurin Allah ya shiga a cikin wannan mas'ala. Sahabin nan yake masa wannan shine aikin ka, yake wannan shine aiki na. Sai tashi komawa, da ya fara fita yake masa kai bawan Allah zo in gaya maka wani abu. Eh, abin da na gaya maka ɗin nan shine aiki na, sai dai abu ɗaya, tunda Allah ya arzuta ni da musulunci, ban riƙe wani musulmi a zuciyana ba. Kuma tunda Allah ya arzuta ni ya sa ni cikin wannan addini, ban yi hasada ga wani mutum kan abin da Allah ya bashi ba. Sannan kuma tunda Allah ya shiryar da ni ga addinin musulunci, ban taba rasa wani abu da na bi shi da zuciya. Yace masa to ai wa'annan su ne ayyukan da ka fi mu da su, wa'annan su ne ka iya muku mun kafa. Shehu mu Shehu Dahiru Allah ya bashi wannan. Abu na biyu da Allah Ubangiji ya bashi, mutum da yawa ba su samu ba, shine gaskiya da yaƙini da siddiƙiyanci cikin duk abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Ba za ka taɓa ganin Shehu Dahiru radiyallahu an yana yin munafunci cikin wasu abubuwa, ko kuma ga gaskiya ya kauce mata, wato ko menene zai faru gaskiyar nan ba zai taka ta ba kuma zai faɗe ta. Yawanci muna matsa masa ya rage, muna ce ya rage, ba wai abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, a'a ko kaɗan. Muna ce masa ya rage saboda mutane wasu ƙarafe ne, amma wasu garau ne kamar kwalba, in ka girgiza sosai, ka kaɗa shi sosai zai fashe. Saboda haka irin wannan idan ta zo sai mu ce shehi ka rage kaɗan. To mu ba abin da za mu faɗa a nan sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin da Allah ya sanya mu tare da shi a wannan zamani, kuma tare da shi muna aikin Allah. Mutane sun kasu kashi biyu, akwai waɗanda sun san Allah sani na hakika suna kira zuwa Allah, akwai kuma waɗanda sun san addinin Allah, sanin Allah na inna na haɗin nan na ma'arifa ko ba su samu ba, amma suna kira zuwa addinin Allah. Allah Ubangiji ya tsara su kamar haka, yana ce ga sashe na farko, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. To ko shakka babu Shehu Dahiru yana daga cikin waɗannan. In ma yana matsawa, to ai cikin sahaban annabi akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali. Ba su taba yarda su ga barna su ce sun yafe ba. Akwai ɗaya daga cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya rubuta takarda, ba sai na ambaci sunansa ba, ya rubuta takarda zuwa mutan Makka cewa ga manzon Allah ya nufo ku zai yaƙe ku kaza kaza, ba da niyyar, ba da nufin munafunci ba ne, a'a, na Habab ibn na'am, ba wato don kar mu ambace shi a riƙe shi a ce ya yi abun nan. To babu to Habab ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu ɗaya daga cikin ahlu Badr, yana daga cikin waɗanda sun halarci yaƙin Badr. Wayanda suka halarci yaƙin Badr ko Allah Ubangiji ya riga ya rufe fayil nasu na kowane irin abu gaba ɗaya, ba a tambayar su akan abin da suka aikata, Ba a neme su da caji na komai. To da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Jibril ya zo ya ce masa akwai wata mace tana kan raƙumi za ta Makka, akwai wasiƙar asiri a gunta, a bita a karɓo, kar ta isa wannan wasiƙa ga mutan Makka, da akwai cuta a cikinta ga al'ummar musulmi. Sayyidina Zubair ibn al-Awam da Ali bin Abi Talib su suka bita, aka je aka ce mata sun same ta, ki sun samu matar, ki kawo takarda take ba tare da ni ba ne. Sayyidina Zubair ya ji kunyanta, Sayyidina Ali yake a'a, ko ki kawo ko kuma in ja lullubinki nan gefa can in kwance ka gashinki in cire wannan takarda. Sai ta tsorata da hankali ta cire ta ba su. Kun ga Hasan bin Abi ga abin da Sayyidina Ali yayi kenan. Sayyidina Umar kuma ya ce ya Rasulullah, idan li adrib unuqa hadha almunafiq, ba ni izinin yanke wuyan wannan munafiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya Umar, wa ya sanar da kai cewa Allah Ubangiji ya kalli ya dibi mutanen Badr ya ce musu i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Matsayin ahlu Badr kamar matsayin malamai karɓaɓɓu a wurin Allah gobe a lahira, inda Ubangiji yana ce musu ayyuhal ulama fa inni lam ada ilmi fikum li u'azzibakum izhabu faqad ghafartu lakum. To bayyana abu, tsananta abu saboda tabbatar da gaskiya, ɗaya daga cikin sunnonin annabi, ɗaya daga cikin sunnonin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Ubangiji ya gadar ma Shehu Dahiru wa'annan abubuwa duka. Kuma kaga Allah ya sa kasancewarsa rayuwarsa duka manara ce, aiki ne na Allah. Sannan kuma game da aiki na addinin Allah, dukan ku kun sani, ku ne shaidu daga cikin abin da ya yi wa Allah wannan masallaci da ya gina. Ire-ire sa ko ba iyaka, balle ma masallatan da Allah ya gina masa a gaibi. Saboda haka abin da nake ga muku ‘yan uwa, duk abin da ya faɗa game da ni, ya faɗa ne saboda wannan lafiyayyen zuciya da na gaya muku. Ya faɗe ne saboda wannan matsayi na siddiƙiyya da Allah ba shi da na gaya muku. Ya faɗa ne saboda shi mai kira ne zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan bai rage darajar waɗanda su Allah da kanshi ud'u dangane da mai wa'azi da mai kira zuwa Allah. Amma kaga wannan matsayi na cewa kira zuwa Allah ɗin riga ne za a ba wanda ya cancanta, mai kiran sallah shi ma Allah an rataye mishi. Ubangiji yana ce mai wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Saboda haka waliyai sun kasu kashi biyu, awliya'ullahi wa awliya'u amrillahi. Awliya'ullahi su ne waliyai waɗanda Allah Ubangiji shi ya keɓe su, ya zaɓe su, ya taskace ma'arifarsa da sirrinsa a cikin zatinsu har suka zama su gabaki ɗansu sirri ne na Ubangiji ba tare da wahala ko wani abun nan ba ne, zaɓi ne na Allah. Waɗannan auliya'ul hadar al-muhammadiyya. Akwai auliya'u amrillah, waliyai ne waɗanda Allah ba su matsayi saboda ƙoƙarin ibada da suke suna yin alheri bayan alheri, ibada bayan ibada, zikiri bayan zikiri, har zikiri ya tabbata cikin zukatansu. Allah yana cewa game da waɗannan allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Zukatansu sun nutsu a wurin Allah Ubangiji, amma sun kai ga Allah bayan ayyuka. Su ne ake ce musu awliya'ullahi min wato awliya'ullahi fil maqam al-musa min al-hadrati al-muhammadiyya. Shine an raba su kashi haka, wani zai tashi ga manzon Allah, misali dai misalin su yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ranar da aka aiko masa Jibril, yana baccin sa aka zo aka tashe shi, aka ce Ubangijinka na kira. Sai aka tafi Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To Allah Ubangiji ya nuna masa wayannan ayoyi duka ba tare da yayi wata ibada ba ne. Amma Musa alayhi salam, kun gani, an ba shi kwana 30, yayi azumin kwana 30, da ya goge baki an ƙara masa kwana 10, fatama miqatu rabbihi 40 laila. Sa'an nan ya samu munajati da Ubangiji madaukakin sarki. A gindin dutse kuma a tajalli kansa bai kasance akan Musa ba ne, ya kasance akan dutse. To bambanci kenan tsakanin waje. To Maulana Sheikh Tahir, Allah ya bashi waɗannan makamai duka, kuma ya tara masa duk abin da musulmi, mumini, muhsini, waliyi, taqiyi, arifi zai alfahari da shi. Allah ya bashi alqur'ani, Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi tafsiri, Allah ya bashi faɗin da'ira. Amma kuma kun gani wa'annan duka ba sa aiki sai in an ƙara mutum wani abu, shine himma ƙwarai wadda tara ta da Allah ba ta saukowa ƙasa har abada. Wannan himmar da Allah ya bashi shi yasa kana gan shi yau a nan, gobe a can. Ba wai baya ji wahala ko kuma baya so huta ba ne, a'a, ba aikin shi ba ne wannan, ba bashi ba. Ko yana so yayi ba zai iya ba, don an halicce saboda wata manufa. Wannan manufa sai ya gama ta, kuma ko shakka babu zai gama ta. To babban abin da muke so, ‘yan uwa, ku kula da irin halin da Maulana Sheikh Tahir yana ciki, ku duba ta irin yaƙinin shi, irin ma'arifan shi, irin takwan shi, irin harkarsa na ilimi, irin harkan shi na rashin koma baya har abada cikin soyayyansa ga Allah da manzonsa da Shehu Tijjani da Shehunmu radiyallahu anhu ya. Wayannan abubuwa duka ya kamata ku duba su kuma ku yi koyi da shi a kansu. Mu dai mun gode wa Allah da ya haɗa mu da shi a wannan rayuwa. Kuma har abada muna gode wa Allah. Ina ma da harshe na zai iya bani fasaha cikin harshen Hausa in faɗi duk abin da nake son faɗa. To, ko da shike bani da wannan kaɗan ɗin da ya bayyana zai nuna muku alamar a ciki, domin a ƙanshin abin da kasa shi ake ji da gare ka. To, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi. Kamar yadda Allah ya bashi yara masu albarka, mahaddata Ƙur'ani mata da maza, to Allah ya sanya su duka akan tafarkinsa, ya tabbatar da su akan manhajin shi har su samu mu samu tare da su nasara, kuma mu taimaki wannan addini da Allah ya sanya amana a hannayenmu. ‘Yan uwa musulmi, dukanmu muna da taska ko guzurin da Allah ya ba mu, ko ba mu da komai. Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As yana cewa yusahu bi rajulin min ummati yawm al-qiyamah wa yunsharu lahu 99 sijillan kullu sijillin maddu al-basar. Za a kira ɗaya daga cikin ummata gobe a lahira na kira shi, wane wane, sai tashi ya tsaya ki labbaik Allahumma labbaik, sai zo a nuna masa ko kuma dai a kawo masa fayiloli na ayyuka, amma fa miya ayyuka 99, kowane ɗaya ganin ido ko kuma dai ya rufe tsakanin sama da ƙasa, kuma ya rufe kowane ɗaya. Ubangiji zai tambaye shi, a tunkiru shay'an, a tunkiru min hadha shay'an, kana inkarin wani abu daga cikin waɗannan ayyuka ne? Yace a'a ya Ubangiji na, ba na inkarin komai, tun ni ne na yi. Ko mala'ikuna sun ɓoye maka, wato sun rage maka wani abu na alheri da kayi ne? Ce a'a ya Ubangiji, ba su yi haka ba. Kana da uzuri kai wa'annan laifuka? Ya Ubangiji, ba ni da wani uzuri. To kana da lada ko da ɗaya ne zaka kawo? Sai ce Ubangiji ba ni da lada ko da. Ce a'a, kana da ladodi a gunmu, yau ba za a zalunce ka ba. Sai a fito da ɗan guntun takarda ƙarama, cikinta shaidar musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sai a ajiye ta kan sikeli, a ajiye wa'annan fayiloli 99 duka a kan sikelin. Sai ka ga wannan guntun takarda ƙarama tarin yayi wa'annan fayilolin duka gaba ɗaya. Ita ta babu abin na tabbata ko sai Allah ya ce wannan shine abin da kake da shi tare da mu, ba za a zalunta ce a sa shi aljanna. Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna. Kun gani wannan sannan duka ba su da uzuri, amma fa ba don raina umarnin Allah ne ya yi su ba. A'a, shi dai ran shi ya rinjaye shi, son zuciyar shi ya rinjaye shi, ya aikata wa'annan abubuwa. Ƙarshe Allah Ubangiji ya gafarta masa da wannan kalma na la ilaha illallah da kullum muna maimaita ta, muna karanta ta. Wasu suna ce mahaukata ne wa'annan, wasu suna ce wa'annan suna damun kansu, suna damun mutane. Wani mai ce la ilaha illallah din ai ba zikiri ba ne, balle ma Allah Allah din ai bata lokaci ne. To amma kun gani dai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kadai ta sa mutumin nan aljanna, kuma za ta sa kowane ɗaya daga cikin mu aljanna. Shi yasa ɗazu nace muku ai zaman kun nan duka da izinin Allah da yardansa za ku kasance ɗan aljanna kamar yadda sallallahu alaihi wa sallama ya yi ma wannan sahabi. Saboda haka babban abin da zan cika kalma na da shi ba kalma ba ne, kurum da na faɗa ne don in gode wa Allah kan wannan ni'ima na haɗa mu da bawan Allah nan. Ubangiji na ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. As-sadiquna su ne waliyan Allah. To Allah ya haɗa mu, ya sanya mu cikin su. Idan ayyuka ba su kai nasu ba, soyayyen mu da su ta kai mu inda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce almar'u ma'a man ahabba. To Allah ya ƙara mana son su, Allah ya tabbatar mana da soyayyan, kuma Allah ya raya mu cikin zikiri, ya matar da mu cikin zikiri, kuma Allah ya sa mu gadar ma ‘'ya'yanmu da zuri'armu da ‘'yan uwanmu da masoyanmu zikiri da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, Fatiha da salatul fatihi mu cika wannan majalisa, kuma kowane ɗaya a cikinmu Allah ya bashi muradinsa duniya da lahira. Bismillah maulana maulana.
Alhamdulillah jama'a, alhamdulillah, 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 mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da irin wannan bayin Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kiran sallah.